Na fi ƙarfin kishiya. Babi na uku. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin, wanda muke ci gaba da karanta littafin nan mai suna Na fi ƙarfin kishiya. Idan wannan ne farkon zuwanku, kar ku manta danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Tushen labarin: Bashir ɗa ne ga Alhaji Safiyanu da Hajiya Maryam, dukansu mutanen arziki ne. Alhaji Safiyanu Allah ya hore mishi yana da rufin asiri, yaransa uku, Bashir ne babba sai ƙannensa biyu Hamza da Batula. Sun yi ilimi sosai duka biyun boko da Arabi, sannan sun samu tarbiyya. Malam Tajuddin sunan mahaifin Wasila, malami ne sannan ɗan kasuwa, ƙaramin ɗan kasuwa ne yana dai da rufin asiri, tunda ana samun na sawa a baka. Tsakanin gidajensu ba nisa, duk a layi ɗaya suke. Wasila tana shigowa gidan su Bashir kasancewar Batula ƙawarta ce. Tunda Bashir ya ga Wasila ya ji yana son ta, ya sanar da mahaifiyar shi. Sanin Wasilar tana da tarbiyya ta bashi izinin ya nemi yarjewarta, inda cikin lokaci ƙanƙani suka fara soyayya. Tana kammala sakandare aka musu aure. Da farko suna zaman lafiya, inda daga bisani Bashir ya lura Wasila tana da mugun kishi don ta dawo sam ba ta son ganin wata mace ta raɓe shi. A da yana sharewa a tunanin shi duk cikin son da take mishi ne. Bayan haihuwarta ta farko ne ya fara soyayya da wata yarinya domin a ra'ayin shi baya son zama da mace ɗaya, ya fi son biyu ko ma fiye da hakan, tunda yana da halin riƙe su kuma yana da tabbas zai iya sauke nauyinsu. A wannan neman auren ya ga hauka, inda a nan take kowa ya gano mugun kishi irin na Wasila, daga 'yan uwan shi har nata. Iyayenta sun mata faɗa amma a banza, ba don ya so ba a lokacin dole ya haƙura da neman auren. Bayan haihuwarta ta biyu ma ya nemi wasu aure har sau uku, amma bala'in Wasila ke sa ana fasawa, don wasu iyayen matan da kansu suke cewa sun fasa ba za su kai 'yarsu ga halaka ba. Idan har yana son zama lafiya da Wasila to dole fa kar ya yi hirar wata a gabanta, gashi ko yaransu ba ta kula da su, ba ta ba su wani lokacinta saboda zafin kishinta. Numfashi ya sauke daidai hon ɗin shi a bakin gate ɗin gidan shi. Yana fakin ya fito yana tafiya a hankali kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Ba don komai yake wannan sanyin ba sai don gudun abin da zai tarar gidan. Tabbas fitinanniyar mata daban take, ko mace ta gari ita ce sila ta zaman lafiya kuma kwanciyar hankalin miji. Idan ka yi dace da mace ta gari tabbas ka dace da rabin farin cikin gidan duniya. Har lokacin yaran suna falo, suna ganin mahaifin nasu da gudu suka tarbe shi cikin farin ciki. Shi ma duƙawa ya yi daidai tsayinsu ya rungume su cike da so da ƙaunar yaran nashi. "Na'ima, me ya samu bakinki?" ya tambaye ta ganin 'yar har gurin ya ɗan tasa kuma ya ga busasshen jini. Turo bakinta ta yi cike da yarinta sai dai bata ce komai ba. Na'im ne ya ce, "Abbu, Ummi ce ta mare ta." Numfashi ya sauke kana ya ce, "Kun ci abinci kuwa?" Yanzu ma Na'im ne ya ce, "Da muka dawo school mun ci, amma yanzu Ummi bata kuma girki ba." Hannunsu ya kama zuwa sama. Bayan shigar su zaunar da su bakin gado yayi sannan ya ɗauko musu yogurt da donut a fridge. Sannan ya faɗa wanka, shiryawa yayi cikin doguwar jallabiya sannan ya kwashe yaran zuwa falo. Da kanshi ya shiga kicin ya dafa musu taliya fara da yake ya ga ragowar miya. Fitowa yayi daidai ana kiran magrib, hakan ya sa ya kama hannunsa duka suka yi alwala sannan ya ce Na'ima ta yi sallah kan su dawo. Sai da suka yi isha'i sannan suka dawo, lokacin Na'ima har ta fara gyangyaɗi tana tada ta yi suka fara cin abincin da dama ya ajiye a falo kan su dawo. Suna gamawa kowa ya yi hamdala, raka su yayi har ɗaki tare da musu addu'a, sai da ya ga sun yi barci sannan ya nufi ɗakin Wasila. Ita kuwa tun dawowar shi ta gan shi, kuma duk abin da ya faru tana hangen su ta windo. Zafin kishi da take ji ne ya hana ta fitowa duk da yunwar da take ji, amma ta ƙi fitowa domin kar ma ya ga warginta.
A raina ta in dai akan kishiya ne. Sallama ya yi a ciki ta amsa tare da kau da fuska. Ƙarasowa ya yi cike da barkwanci ya ce, "Matata, uwar 'ya'yana, sannan uwar gida a gidan Bashir." Wata miƙewa ta yi, ƙirjinta har bugawa yake, ta ce, "Uwar gida? Me kake nufi da wannan kalmar?" Cikin sanyin murya da gudun fitina ya ce, "Uwar gidana kuma amaryata, ai Bashir na Wasila ne." Wani sanyi ta ji a ranta, amma duk da haka bata saki fuska ba da kuma cewa, "Bashir, wace ce na ganku tare ɗazu?" Girgiza kai yayi tare da samun guri ya zauna bakin gadon ita ma ya jawo hannunta ya ce, "Wasila, ki rage wannan mugun kishin wallahi. Hafsat ce 'yar gidan Umma Salamatu, Hajiyarmu ce ta aike ta amsar saƙon da na faɗa miki jiya na Umma Salamatu. Na Umma Salamatu ne." Numfashi ta sauke duk da hankalinta bai kwanta ba, don ta san akwai aure tsakanin shi da Hafsat tunda 'yar ƙanwar Hajiya ce. Ɓata fuska ta yi, "Amma Bashir, me yasa baka kai wa Hajiya saƙon da kanka ba? Ka san kuma bana son ganin kowace mace ta raɓar mini kai, saboda a zauna lafiya." Ya ce, "Na sha'afa ne uwar gidana." Da sauri ta ce, "Kuma amarya a gidan Bashir Abba Na'im da Na'ima." Duka suka yi murmushi, da wannan chapter suka kwanta barci. Washe gari da farin ciki suka tashi, hakan ya sa Wasila shiga kicin inda ta haɗa musu breakfast. Sannan ta shiga bedroom ɗin yaran, zaune ta iske suna karatu, kasancewar tun asuba Abban suke tada su su yi sallah. Sun riga sun saba yin karatun tare da abbansu, duk ranar da bai shigo ba sai su yi su biyun. Murmushi ta saki, "'Yan biyun Abu da Ummi, kun tashi lafiya?" Duƙawa suka yi suna gaishe ta. Ta amsa cikin fara'a cike da jin daɗin tarbiyyar da Abban suke ba su, domin shi ne ƙashin komai. Wanka ta sa su su yi ɗaya bayan ɗaya tana cuɗa su, sannan ta taya su shiri cikin yunifom ɗinsu, tare suka fito falo. Murmushi Bashir ya saki ta cike da farin ciki, ji yake ina ma kullum suna kasancewa cikin farin ciki kamar irin na yau. Har suka iso bai sani ba sai da Wasila ta yi masa tafi a fuska ya ɗago firgigit. "Tunanin me kake?" Ta tambaya cike da tuhuma. "Tunaninki mana," ya faɗa cikin ƙayatarwa. Wani ƙayataccen murmushi ta saki, haka suka karya cikin farin ciki. Bayan sun gama, sallama suka mata har mota ta raka su yaran. Ya fara kaiwa school sannan ya wuce gurin aiki. Ƙarfe 8 na dare. To masu sauraro, bari mu dakata a nan domin jin me ya faru a wannan daidai lokacin, sai in ce kasance tare da ni cikin shiri na gaba. Don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode.